A kowane hali kake, ka faɗi gaskiya. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya ce wai in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ita gaskiya launin ta ɗaya ne, ba biyu ne ko uku. Kuma ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Kuma duk abin da ya wa'azi a kai fa, har a yanzu saboda shekara 70 a cikinsu muke a arewacin Najeriya. Har yanzu rikicinmu shine almajiranci, shin za a yi bara ko ba za a yi bara ba? A'a, 'yan mata masu yawon banza da abin da ya kama da haka, da samari masu ruwan kuɗi. Ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana anko hannuwa, bakunanmu ya sa takunkumi. Ya ce ba zalaka sai sharholiya, wagga al'umma mai za ta wo a cikin zarafofin duniya. Ya ce kai, Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Allah ka gyara mana. Don haka annabin yana umurtar mu da gaskiya. Duk addinin gaskiya da Allah ya aiko a cikin addinai na sammai, babu addinin da ke karantar da gaskiya, ya yake karantar da ƙarya sai gaskiya. Don haka yana umurtar mu bisidik, da gaskiya. Kuma shi yasa Allah ta'ala ya umurce mu da gaskiya da zama tare da me? Da masu gaskiya. Ba ni misali. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan misali yayi wani sura kenan zai zama? Suratul Tauba, aya ta nawa? Aya ta 119. Jazakallahu khairan. Kaga sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku zama tare da mutane masu gaskiya. Ka ji maganar, ku zama tare da masu gaskiya. Amma me yasa Allah ya umarni? Dauko aya ta 117 a cikin Tauban, dawo baya aya ta 2, ba ni ita. Wannan 118 kenan, ƙara ɗaya baya. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulub fariqin minhum thumma taba alaihim, thumma taba alaihim. Banda liya tubu ta 118 ne liya tubu. Amin. Thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. So sai na 18, wa ala thalathati alladhina khulifu, shine Ka'ab bin Malik da Muratu bin Rabi'a da Hilal bin Amr. Kaga su ukun nan sai ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu illa ilayhi thumma taba alaihim. To nan ne kake da liyatubu. To kaga waɗannan guda uku, me ya kuɓutar da su daga fushin Allah a lahira? Shine gaskiyarsu. Har Allah ya yafe musu dan gaskiya. To ke sa azabar da za a maka dalilin faɗar gaskiya a duniya da lahira ta fi alkhairi sau 100,000 fiye da kuɓutar da za ka yi don faɗan ƙarya. Abin da gaskiya ta jawo maka ko menene a wurin Allah duniya da lahira shine tsiranka. Amma abin da ƙarya ta jawo maka, wannan halaka ne.